Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Wato tun daga lokacin da aka fara bukukuwan sallah ranar 10 ga watan 4 na wannan shekara ta 2024, wanda kuma aka gudanar da hawa kamar hawan idi, hawan daushe, hawan nasarawa da kuma wato hawan fanisau. Rundunar 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Kano ta samu nasarar kama 'yan daba waɗanda ake zargi da harka ta daba, mutane guda 104, wanda an kama su da abubuwa daban-daban, kama daga wato miyagun makamai da kuma ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Zuwa wannan lokaci, mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Muhammad Usaini Gumel, wanda al'ummar wannan jihar suka yi wa laƙabi da Fada da Cikawa, ya ba da umarni an gudanar da bincike na ƙwaƙwaf a babban sashen binciken manyan laifuka da ke hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai, wanda kuma kundin wannan bincike an miƙa shi ga ma'aikatar shari'a, wanda kuma ta ba da umarni a gurfanar da su a gaban kotuna daban-daban, kamar majistare kotu mai lamba 25, kotu mai lamba 41 da kuma kotu mai lamba 70 da ke No Man's Land a nan cikin garin Kano. Yau 17 ga watan 4 na wannan shekara ta 2024 an gurfanar da su. Wannan nasara ya biyo bayan tsaurara matakan tsaro da aka gudanar da kuma aka bayar a wannan bukukuwan sallah, wanda a cikin ikon Allah kuma an yi komai lafiya, an kammala lafiya. Muna godiya ga al'ummar jihar Kano na haɗin kai da suke bamu a kowane lokaci. Mai sanarwa, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, a madadin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Muhammad Usaini Gumel.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.